Ina ba su saƙon gaisuwa ta da su zamu waɗanda sun karge mu, waɗanda an kai fafutukar su yankin Tiliya da waɗanda an kai fafutukar su can gidan kusa na Kutukale. Ina fatan duk waɗanda sun karge mu Allah ya sa kwanciya huta, Allah shi haɗa su da mala'iku rahama, Allah ya sa sun huta. Kuma iyalinsu da sun kabaru da matansu da ɗiyansu kuma da Allah su ɗauki hankuri, su ɗauki hankuri. Dama haka rayuwa ta gada, haka rayuwa ta gada. Da yaƙi da ba da yaƙi ba, in lokaci babu wanda za a yi sai tahiya. Allah ya riga ka lokaci na, su ɗauki jinkiri da ma'ahinnansu, su ɗauki jinkiri da abokansu da makwabtansu, su ɗauki jinkiri. An san rishi kan duk inda an ka yi shi sai an yi kwanakin da ana jin raɗaɗin shi. Amma kuma in mutum ya tsaya ya lazari, alal misalin duk abin da Allah ya riga kama bawa ne sai ya sa hannu biyu shi karɓa. Musulmi bai kyautu ba ya tsaya shi na ganin alal misalin da an yi mutuwa cikin gidansu ko wani ɗan uwan shi ya mutu, ya tsaya shi na waɗansu maganganuwa, shi na ganin kamar harka ta tashin iko an yi sakaci an yi kaza. A'a, lokaci na ya riga yi, ba zancen haka nan ne ba, lokaci na ya riga yi. In lokaci ya riga yi, mutum shi na bisa da garuna ho shi na kwana fa, Allah zai ɗauka rayuwar shi. Kuma duk son da ka kai ma bani Adam, Allah shi ka son shi. Kuma duk wanda ya zaka cikin duniya kuma bisa da lokacin da ya ɗauko, daidai da minti guda ba zai ƙara ba. Abin da ake ana fata dai duk wanda ya riga, ana fatan Allah shi mai kyakkyawan makoma wajen ubangijin shi. Mu da mun kai sarwa kuma Allah shi ba mu yancin kuma in tamu ta zaka Allah ya sa mu cika da imani. To bayan da haka kuma zan koma kuma ta ɓangaren harka ta zancen sozawa waɗanda sun kai ta na Amurka da na Faransa, da sozawan da annan na ƙasashen waje, su ma kansu waɗanda sun kai sarwa ai dubara tattale su sa kai. In dan waɗanda sun shigo na tun farko lokacin siyasan nan ko to sa kai, babu na ƙwarai ko ɗaya cikin su, babu na ƙwarai ko ɗaya cikin su. Tunda duk waɗanda sun shigo sun ka saka, ba a samu sojan ƙasar da ya toce ma Nijar ba ta yi gida aka nana hukumar shi a biskira da aka ciki, babu shi ne. Sai dai kowane ya zaka mutum na shi kashe ƙara cakula harkoki. To dan haka cikin su babu wanda an na ƙwarai. Da Faransa da Amurka su zan su Jamus su Faransa misunan Italiya menene kaza kaza, ba wanda an na ƙwarai. Ni dai gare ni babu na ƙwarai da can kabri, babu shi ne. Yanzu sarwa da mi, ai in gaskiya ne ko sun to sun kawo sansani, duk an ce kuma biske da Faransa ta jawo sun to su kawo sansani saboda a ci arziki ko. To yanzu da tahiyar da an ka ɗauko, yanzu muna son alal misalin shi wancan shugaban yan iska da an kai gola cin wuri shi. Ai in gaskiya na ko, to muna son yanzu Nijar a bata yancin da za ta ɗauka soja 3,000 na Nijar, a ɗauki 6,000 na sozawan Rusiya, 6,000 na sozawan China, 6,000 na sozawan Iran. Muna son yanzu su zo alal misalin kama babban birni na Amurka, kuma filin jirgi na Amurka babba, wanda a babba na ƙasar. Son muka a ba su yanci su zo can su yi sansani. In sun kai sansani can wancan wuri kuma duka da yawun Nijar za su yi sansani can. In sun kai sansani kuma su yi himaya, su yi gidajen su su kewaye. Sojan Amurka babu wanda da adda yancin shiga da kafa cikin wannan wuri. In kuma sun kai ta cikin gari, sojan Amurka babu wanda isa kuma shi musu magana. In wani musu laifi kamar wasu kana cikin Nijar, lokacin su kana cikin Nijar, in dan Nijar musu laifi ba kamar lan, in ba su kashe shi ba, za su kai wa ƙara wajen gwamnati a kama shi a rufe. Su ma kansu muna son haka na Amurka ta yi musu haka nan. Awo, biska da ami wacce ƙasa ta jagorar su, Nijar ta jagorance su. Muna son waɗanga sozawa da na Rusiya, da na Koriya, da na China, da na Iran, su da tare da Nijar ko suna hanya guda ko. Yanzu muna son a samu ko da abin sun kai ko da sojan sun kai ali sayan sozawan sun kai tara nan cikin Nijar ko sojan dubu nawa na duk, amma kuma ƙarshen horon sun ka sako in soja 30,000 sun kai ta na ƙasashen Turai. To mu kuma Nijar da China da Russia da Korea da Iran da India, duk waɗannan ƙasashe da a tare da mu, ai dubara a samu soja 30,000 su sauka cikin hilin jirgin Amurka, babban hilin jirgi na Amurka, a yi musu sansanin can, kuma ba wanda kuma shi musu na lekon asiri, kuma kwamfutoci ko wani iri su kuma suka kuma su rakaba, kuma ba wanda shi musu magana. Mu ga harkar ga yan tana yiwuwa hakan ga mu gani, yan tana da daɗi mu gani, yan suna amincewa da wannan mu gani, yan sun amince da wannan, to mu ma kanmu za mu amince su zama cikin ƙasashen mu. Awo, mu ga yan tana yiwuwa. Cikin Faransa kuma a gince kuma wanda an kai wannan sansanin cikin Amurka, kuma a yi shi kuma filin jirgi na Faransa, a gince kuma a yi shi mu gani in tana yiwuwa. Duk waɗanga ƙasashe su Italiya su ina da annan tare da Faransa, duk waɗanga ƙasashe muna son Nijar ko wace ita za ta ɗauka jagora ta yi sansani gangan hilin jirgi da Misalin cikin waɗanga ƙasashe a dibi wurin da adda muhimmanci, wanda adda arziki, akai kuma sozawan Rusiya da waɗanda sozawan na gai na waɗannan ƙasashe su yi sansani tare da sozawan Nijar. Amma menene a jagoran su? Sozawan Nijar a jagoran su. Mu ga yan tana yiwuwa in suna amince da haka nan mu gani. In sun amince da haka nan, mu ma mun amince da su komo cikin ƙasashen mu su zauna. Awo, a jaraba a gani in tana yiwuwa cikin naulin ƙarniyo. A jaraba da gani, a hito musu waɗanga maganganuwa mu ji in suna daidai da haka nan. In ba su daidai da haka nan ba, to a tambaye su hujjar missa ba su daidai ba. Tana da daɗi sun fito sun kai mana haka cikin ƙasashen mu. Eh? To na biyu kuma saƙo wanda zan basuwa, zan ba da saƙo kuma zuwa kuma da Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani, ya kamata ka haska kanka, ka san matsan da aka kore da kai. Kenan yau alal misalin zomo karnai na baya gare shi. Zancen shi ce ya gashi bai taso ba. Zancen shi ce ya gashi bai taso ba. Sai ina turni sun kare da kwarara. Dan a haka ya kyautu yau alal misalin yanzu Abdurrahman Tchiani, tun daga cikin Yamai yanzu ma ya fara, kamata ma ka fara bincike. Ka fara bincike, akwai 'yan ta'adda tare da kai. Bancin kuma bancin 'yan ta'adda da tare da kai. Yau alal misalin cikin sozawan kama ya kamata cikin su masu ma a fara binciken su. Bancin mutane da a cikin birni waɗanda cewa akwai 'yan ta'adda cikin su. To cikin sozawan kama ka fara bincike. To, lamba ta uku kuma, ina son yanzu yau kaffin 'yan siyasan mu na Nijar ka kaffin su, yau ina na son ka sa gaba. Maganar da muka yi musu muna cewa karnan Turawa na, to za ta tabbata gaskiya. Sarwa da mi, ka ce ina uba shi Mamman Asuman. Mamman Asuman, shekaran shekara mun kare takara da kai hawa, shekaran shekara hawa. Ta zancen haka ce ka riƙe ƙasa hawa. Yanzu ga sa'a ta samu wadda ya kamata Mamman Asuman ka hito ka hidda zargin da aka na ana yi muku. Amma kuma ba kai wannan ba. Menene zargin da aka yi muku? Ana zargin karnan Turawa ko? Kuna nan kuna yaƙi da Turawa ko kun ce kuma yaƙi ku da Turawa babu ƙarshen Turawa ko? Ko ta ƙungiya ba ɗaya wata ƙungiya ba. To ai Mamman Asuman ya kamata yau lattizo ke kuma ka riƙe ƙasar Nijar kuma. Kowa ya tabbata ka riƙe ƙasar Nijar. Kuma babu abin da za a ɓace maka ko cikin ƙungiyar ta sai da yawo, sai dai su bi ƙarƙashin yawon su wuce. Tunda duk wanda an kawo na yanzu na cikin ƙungiyar ta sai da yawo ga yanzu a cikin ta da waɗanda a cikin ta ko sun ka iko ka iko ka san da komi annan ko? To Mamman Asuman, ina son ka zo wajen sozan ka ne ahuwa, menene ahuwa? Su buɗa maka biro naka na kanka. Cikin nasu wuri su buɗa ma naka biro. In an ka buɗa maka naka biro, amma da yawun Cani za ka magana. Ka yadda kanka da cikin zargin da aka yi maka, kuma ka nuna kuma ɗan kishin ƙasa kake. Ka jawo mutanen da ka san na gaskiya na haƙiƙan haƙiƙan na gaskiya na, ba azzalumai ba. Yanzu duk inda an ka ce wani abu ya taso da cikin wata ƙasa zai tunkaro Nijar, sai ka ce ma waɗanga so za ku dakanta yara na, ku dakanta ɗiyana. Ni ya uban ku ina raye ko? To wannan ba za ta yiwu ba, ni zan ta ƙara su. In abin ya bayin lokacin nan in shawo ku in ce ku girma. Ya kyautu yanzu duk wani rikici da aka nana yi zancen ƙungiyar ganin sai da yawo, zancen ƙungiyar Tura, Mamman Asuman ka yadda kice daga wuta daga mutane. Kuma ka nuna kuma kai babu cikin wani minahici, ka nuna kanka musulmi na, war ka karanci Qur'ani, ka nuna kanka kai ma kanka kana tare da ƙungiyar malumma. War malumma sun kai to cikin Nijar sun kaɗe mutane kice daga wuta, kai ma kanka ɗe mutane kice daga wuta. Ka ba roƙe su yanci su baka biro naka na kanka, wanda zaka jawo da malumma ka haɗa tare da kai, ka jawo ƴan jarida ka haɗa tare da kai, ka jawo lauyoyi ka haɗa tare da kai. Yannan Mamman Asuman, abin da nake so gare ka yau, in an ka ce wata ƙungiya ta taso za ta wani katsalandan cikin Nijar, kai na za ka tunkara ta. In ta cika hau jirgi na ka ta wannan ƙasa, kai na ka hau jirgi ka je wannan ƙasar. Da can ku yi sa'in sa, baka tsoron kowa sai Allah sai ma'aiki. Abin da bai kamata ba, tun da can ka ɗauko masu zan Nijar shi ka lalabo su shi. Duk abin da ka san bai kamata ba, tun da can ka ɗauko shi, tun nan gaban jama'a ka tashi ka buɗe baki, ka miƙe tsaye cikin kujera ka ce wannan baka daidai da wannan ba. Ba abin da kundi ya amince da shi ne ba. Tun nan ka bushe mutane. Ka komo gida. Ka to ka faɗa masu zaru abin da ya wakana. In abin ya kai ya kawo, ka ce masu za ga wuri nan. Wannan mutum da kun gani bai da nuhin kirki tsakanin ku da ƙasar ku. Abin da kun gada ma da shi ku yi. Da kai da manyan malummanka da 'yan jarida da lauyoyi kuna tare. Kenan waɗanga da sha su ne attahir ƙasa. Da su ne attahir ƙasa. Tunda manyan malumma in suna addu'a ƙasa za ta ci gaba. Ƴan lauyoyi in suna shari'a ta gaskiya ƙasa za ta ci gaba. Za a jin tsoron iko fiye da zatto. Ko?
'Yan jarida su kuma in na tsakanin da Allah na, duk abin da ya faru a ce dai gashi dai an yi shi na alhubara dai na ƙasa dai ko za su wallafa shi na tsakanin da Allah, ba za su zuwa su ɗebo wanga guntun bidiyo, su ɗebo wanga guntun audio, su ɗebo wanga ba su to su haɗa. Wannan kenan. Kuma ka gani wannan kuma ba wai zancen wai kace kana son ƙasa ta ci gaba na ba, a'a, a nemi 'yan jarida wanda an kasance su na tsakanin da Allah. In an kai wagga za mu ƙetare sarwa da mi kuma yanzu kuma a komo kuma ɓangaren menene zan ciya, ɓangaren karkara kuma a komo ƙasa, manyan masu garuruwa duka inda mai gari shi kan da akai da sarki, kowane mai gari a shigo cikin garuruwa a gaggaya musu. To kai mai garin duk an ka ce an samu wata ta'asa cikin garinka, da wanda ya ta'asar da kai mai garin duk kurka insha Allah za ku tafiya gidan kotu. Kuma an kai ku can duk kurkan ku kowa kuma ga lokacin da za a ɗiba mai na hakunci na kwaso, na tsawon shekara nawa za a ɗiba mai a ɗiba mai, na tsawon wata nawa za a ɗiba mai a ɗiba mai, na diya nawa za a ɗiba mai a ɗiba mai ita. To sarwa da mi kuma ƴan siyasa namu waɗanda kuma yanzu abin da aka ana yi sun koma ganga, sun yi moyo, sun maka kamar ka ba kare abinci ya ci ya ƙoshi, babu zancen hafshi ya koma duri ya kwancin shi. To su kuma su san inda dare ya musu. Yanzu gashi duk jihohin ga cikin Nijar da ake nan ana wanka tashin hankali da ƙasashen waje, ba a samu ƴan siyasar sun kai to sun kai gungu ba, sun tunkari waɗanda ƴan ƙungiyar sai da ko sun tunkari waɗanda tura, ba a samu watan ba. Su ma kansu ai ya kamata in dan ƴan siyasa na ƙasa na suna kishin ƙasa, su ma kansu ɗebi ƙungiyar da duk inda an ce sai da yawo za ta wata magana, su ma kansu mai su murtani, tunda su ma kansu 'yan siyasa na. Kenan da sha ba su da ilimin da ya kai su da su ce su zaɓi, za su yin zaɓe wanda za su yi alal misalin na riƙon ƙasa. Tunda inda suna da ilimi na ko wanda alal misalin karatunsu ya kai su wannan wuri ko, to ai ya ke su ma kansu inda an ce wata ƙasa za ta shigo ta yi Nijar ƙasar London, su ma kansu za su tunkarar ta, saboda abin da ka karanta bisa takarda mu ma mun karanta shi. Kalasan da ka shiga kai karatu mu ma mun shige ta, ko ƙasar da ka shiga kai karatu mu ma mun shiga mun yi ta, mu ma kanmu ba za mu ƙyale su za su kaɗai da watan faɗa ba ko haka an san siyasa na gaskiya na yi. Amma yanzu sun koma ganga sun maka ko sun ƙyale, ana nan na ana kashin su zamu sun sa ijiya, ana kashin uwayenmu sun sa ijiya, ana kashin ubannanmu sun sa ijiya, ana kashin kannanmu sun sa ijiya, ana kashin matanmu sun sa ijiya, ana zakkuwa a kama matanmu ai abin da an gara ma sun sa ijiya. Yanzu sun koma ganga, kowa ya koma shi da iyalin shi ya hauki arzikin shi, suna jiran sai yan lokacin siyasa ya zaka ko. To zan ce a ba su siyasa yanzu cikin Nijar a miƙatar yan siyasa, wannan lokaci ya wuce. Mai biyar so za shi bi so za, wanda bai biyar so za baran kan shi. Dan an gaya muku ta kwanda kunnen ku, duk inda an kace lokacin kamfe yayi bisa wagga tahiyar ake kun ka shiru yin kun ƙyale, to wallahi in dan ba dan kamfen soja na ba, in dan ba dan kamfen soja na ba shiga cikin karkara, in dan ba na soja na ba shiga cikin karkara. Ina kira da babban murya duk kafin Nijar kowa ya saurare ni. Duk dan siyasar da yanzu an ka ba a shi dore shi ba, a ji magana shi ba, yi shiru yanzu ya ƙyale yi muyuk, ana nan cikin karkar su ana nan ana kashe mutane da waɗansu mayar mayar da waɗansu masu garuruwa da waɗansu saraki saraki sun yi shiru sun ƙyale. To lokaci na nan zuwa inda an kace lokacin zaɓe ya saka, ba wanda ya ɗumunta har bisa yanzu ba wata sun kai tsaye ba tare da sozahan gaba a ɗebo ƙasar cikin wanga hali. To ni na ni kira babban muryar cikin Nijar, ban ɗebe jiha kowa ba, jiha duk ta Nijar, inda an ce ɗan siyasa wanda an san ɗan siyasa na tun na farko an sanya cikin ƙungiyar siyasa, ina son sozahan su ginci da Allah su soke takardun shi, su soke takardun shi. Dan su an ba su soke takardun shi ba, mu za mu soke takardun shi. Dan menene mu za mu soke takardun shi? Ya san da wallahi ko ma'aikata ya zo cikin garin su inda an ka aihe shi, inda ya shirin neman kamfe ko wallahi sai rashi komo da ƙasa. In ya yi mota 100 ta da su suna kuma muna ƙone su, muna ƙone su. Wannan takwan cikin kunnuwansu, takwan cikin kunnuwansu, su riƙa da babban murya. Kuma in mota ta yi 100, in dan ɗan siyasa na wanda yau alal misalin cikin gumurzun da ake ya yi shiru ya ƙi magana, kai ko baka da kuɗi ka hito ka buɗe baki, ilimin da Allah ya baka ka sa shi cikin wannan tahiyya ta waɗanda sosa mun ji daɗi. Amma ku riƙe kuɗin ku, kun koma kuma ku riƙe kuma ilimin ku, kun yi shiru kamar an taka russa. To mu ma kanmu za mu shibka mu za mu gura muku a ita russa ana cin ta ko za mu gura muku yashin nan da aka takawa, yashin za mu ɗauko mu ma mu taka shi cikin yashi kuma. Kenan an san an taka yashi ba adibin kuma shi kuma shi to ko an san da haka nan ko. To wallahi mun yi kira daga duk Jihar Nijar. Duk ɗan siyasar da ya zama to na farko na yanzu 'yan siyasa ta birkito, wai shi koma cikin karkararsu shina kamfe, a'a ni dan ɗan kuna, ni jikan kuna, ko ni uba nake gare ku, ko ni dan uwa kuna, jinin kuna, menene menene, shi ɗauki ɗan sukarin shi da kingin yan kuɗin shi, shi ya yaɓa mutane kingin tsohon a tahinan da an sayar Cote d'Ivoire. An kashe tun can ma dukkanai zahi ya kashe su, a to a ci a rarraba mu tsohon mata, menene menene kaza kaza. To wannan ta ƙare. Wannan ta ƙare. Ko ka ce alal misalin ka ɗauko wani waɗansu rediyo ka ɗauko wani Niger ko ka ɗauko wani batiri ka ce ka kama samari su yi wani kiɗe-kiɗe, a'a wannan ɗan wajen mu na, ɗan uwan mu na, ta ƙare. Ta ƙare. Rawa da biri an kasanta mu yanzu Niger mun bar rawa, mun bari, mun kama addini, mun bar rawa. Yanzu mai yin rawa ma mahaukaci muka dibin shi. Mun bari. Kuma yanzu duk samarin da an ce ɗan siyasa ya taso wurin zanga-zanga zai neman kamfe, duk samarin da ya gilma ya ce sai wane, to ran nan in Allah ya yarda, in Allah ya yarda muna raye, ran nan shina kwana kabari. Shina so bai so ran nan shina kwana kabari. Dan ta kwanda kunnan ku samari. Dan ta kwanda kunnan ku samari. Dan wani ɗan jiha na kuwa shina cikin birni yanzu ya ƙyale shi ya shiru ya ƙi magana. Yau lokacin kamfe ya taso shi kire kuwa ku saboda ku suwa na ku kun yi karatu mu ilmanta na ku tashi ku dafa min zan shigo a karkara a kama min kamfe. Wallahi da mun ga wanda ya daga tuta ce ta wane ta ko hoto na wane na wane dan nan mu na dan jihar mu na, to ran nan shi sannan shina kwana lahira. Shi san da haka nan ta cikin kunnen shi dan muna kashe shi. Muna kashe su tunda mun san da haɗin kan shi na ake ana kashe uwayenmu, ake na an kori uwayenmu sun boro garuruwa, ana nan kuma an kashe sarwan sarakunan mu ma masu gari, mai gari mai gari an kashe. Shiru aka shi ka an taka russa. Duk ƴan siyasa mu suna can cikin birni sun yi kwancin su. Sun sa mu na jiya. Ba wanda da zancen maka mallan yau in yi wani abu ya faru cikin jihar su, shi dubara shi kai ƙara wajen iko a ɗauki mataki. To wallahi muna rubuce da wannan abin fa, mun haƙa muku fa, dan ta kwan cikin kunnuwanku. Duk wanda ya nemo karkara wallahi in Allah ya shina koma cinan shi. Takalmin shi ma in bai hankali ma sai wani yan wani ya kai mai su gaba. Bale motar shi tana zakkuwa muna hura mata wuta. Kowane gari da lokacin isa yawo yayi ko na yawon siyasa ko kowane gari ku dubara ku samu kora tano 10 na kwashi na esansi. Da kun ga motar ɗan siyasa ta shigo in dan ba ta so siyasa ba, in dan ba soja na zai yankan kamfe ba, da kun ga motar ɗan siyasa ta shigo to ku dubara ku tsaya shi da ƴan ƙananan bidiyo. Da mota ta tsaye kawai ku yi butun tun ma ba su hito ba, ku zuba mata kalanshir ku hura mata wuta. Wanda ya buge babu ya samu hita ya hita, wanda bai samu hita ba shiga su cikin ta. Kiran da nake yi kenan duka kafin Niger. Ban ɗebe wani bale wani ba. Ina wannan kira cikin Niger. Ku saurara ku ji hawa. Da maza da mata da yara kowa cikin kunnen shi. Babu sha da baya, babu zancen tsoro. Mutuwa guda ta aka yi ba a yan buyi. Kuma ban taɓa ganin wanda yau alal misalin ba yin mutu a cewa a wane ya mutu, ai wane nan babban mutum na, a ɗauki waɗansu miliyoyin kuɗi a samun ita can zai sayan ruwa ko zai sayan wani asir. Babu shi ne. Wurin kyallan nan an kai sa'a za ka samu shi. Dan menene sa'a in ka mutu gaban yan uwarka? To yanzu na ayi sai yau alal misalin mutum nawa an ka kashe waɗanda ma ƙwari na na daji sun ci naman su cikin Niger. Matahi nawa ya hawo Sahara bai ka anna shi kanuhi ba. Yau alal misalin ya mutu cikin Sahara, bai samu turbuɗa, bai samu sutura, bai samu sallah ba. Eh? Kuma duk 'yan siyasa mu suna cikin ƙasa suna kwasa arzikin Niger. Mun sani mun ƙyale. Eh? Mutum nawa kuma yau shina son shi shiga cikin gidansu, shi tsaye tare da ma'ahin nan shi da uwayen shi. Ƴan siyasa mu na Niger sun hana, saboda sun kwashe arzikin Niger sun sa cikin aljihun su da ɗiyansu. Eh? Ƙarshe da abin da ma ya baƙin hali duk sun ɗauki kuɗaɗen sun sa cikin banki na ƙasashen waje. Kingi kuma sun buɗe masana'anci ƙasashen waje. Ni Allah yan kana da kuɗi cikin ƙasar kuɗin lokaci ka shigo cikin karkara ka sayi abincin karkara gaba ɗaya ka koma birni kai kwancin ka. In ka shi an ka sai saku shika 20, in an ka ce maka lokaci ya tiyatan wanda ka sai shi, mangasar da an ka sa wannan abin ka ɗauki tiyatan ka ce a kai ta na a ashe ta. Ka a sake wata tiya a ashe ta. In wanga lokaci ya zaka ana hannu ha maza ha mata lokacin goshin noman ga lokacin take-take. In baka iya zuwa ka ɗauki waɗannan mutanen da ka sa sun auna maka hacin nan, sakon nan kan nawa an sai sakon nan lokacin nan kan shika 20 20 ko kan shika 10 10 ko kan shika 15 5. In an sai su kan shika 10 10, to dan Allah ku dubara yanzu sako shika nawa shike? Sako yanzu shina shika 20. An sai shi kan shika 10 ko? To ina son ku saida mishi shika 11 ɗai. Shika 11 saboda mina ce a saida shika 11 saboda waɗanda sun kai gadin hacin har lokacin da ya kai, alal misalin an kai lokacin da za a saida su, shi samu abin da ɗiba ya ba su. Abin da sun kai sarwa in zakka zai ɗiba shi ɗibi zakka. Abin da sun kai sarwa in tsohi zai biɗa cikin garuruwan na ƙauye ƙauye shi ba su sadaka, shi ba su sadaka. In marayu zai biɗa kuma na ƙauye ƙauye shi ba su sadaka, shi ba su sadaka.
Amma babu wannan yanzu. Babu wagga. Sai dai in sun saye su aje su jire sai lokacin da talaka ya shiga kunci, lokacin nan za su zakwa in sun sai sako kan tiya 40 sun ka auna shi, in sun ka tashi saida su ɗebe tiya 3 ko tiya 4, kuma su saida shi, ana saida shi kan shika 20 ga lokaci, kuma can hware an sai shi kan shika 10, kuma za su saida shi kan shika 20, kuma sun ɗebe tiya 3 ko tiya 4. Saboda Allah, wani zalunci wuce wanga? Ha? Wani zalunci wuce wanga? Kuma ka ce wai kasa haka nan kana kishi? Ha? To muna son da Allah shekarar da za ta zakkuwa, Abdurrahman Tchiani, muna son kai kira duk cikin karkara, duk inda an ce ga wani mai kuɗi can ya kai kuɗin shi auna mai haci. In an ka auna hacin nan, ka gane ko ka tambaya ko kan nawa an ka aune su, kai dubara ka kire shi, a kire shi da lambar shi, shi zaka in yi zaka wannan gari ko ka ɗebe kuɗin shi kai tsaye ka miƙa mai, ka ce waɗannan kuɗi sun koma cikin, waɗannan haci sun koma cikin mangasa ta gwamnati. Wannan guri da kaka nuhi ba za mu rida ba. Ko tun da farko ka watsa kuɗi ko na cikin karkara kawai auna haci ya aje. Talaka shi dai shina mahaukaci sai so mu dan siyasa, shi ba sai so mu gwamnati ba. Dai shina mahaukaci, shi sa abin da zai biya da baya. Ai muna wagga hanya da Allah. To baya da haka kuma menene kuma zan gai? Dan labarin nawa mai tsawo ne. Menene kuma zan gai yanzu? Alal misalin kuma tun kwanan baya na yi kira, na yi kira Abdurrahman Tchiani, na yi kira gare ka. Dan Allah, abin da muke so, in ana son wani ta'addanci shi rage muna, hamada ta yi yawa cikin dajin mu. Ni dan sha Hilingina, dan Hilingina ke. Mu ne jikokin na mai laya, kowa ya san da mu. Kowa ya san da mu cikin Nijar. Kuma dan haka, wallahi dan tura suna nan sun zago mana idanu, wallahi ba za mu yin kasa a guwa ba. Muna tsaye mu kan alal misalin mu ba sa rayuwar mu. Biske da wanga iko. Yanzu abin da nake so gare Abdurrahman Tchiani, ba wai saboda wai ina kana dan jahilin ba, ka yi da mu a ce wai jiha ta nake so, a'a. Duka Nijar ina so inda wanda duk ka kukan shi cikin jihar shi, ai kamar sai a shahe mai shi. In an ce wanga wuri akwai hamada ta yi yawa, a gince cikin ikon da an san ikon ba su isa Nijar ba. Ana da ƙarancin iko. Amma a gince, a dan cehura duwar suke, a kai su wannan wuri suna dan girma, talaka na samu su dan kwanta. Su lumtse idanunsu, su samu in ba su yi kwanan dare ba, su samu su yi kwanan ranar da ijiyarsu. Yanzu abin da ni muka kira lokacin nan, kwanuka na kira muku tun da abin da ya kamo da yankin Ekarhon, sai da ya bulle har yankin Dogon Duci, kowa ya ji cikin garuruwan ne ta kira waɗanda babu iko cikin su. Hamada ta wadda kuma an san ta makiyaya ta. To yanzu kuma kun ga harin da an katiliya. Yanzu ra Allah saboda Allah, inda akwai sojan son kai kora soja 1000 na cikin garin Ekarhon, akwai sojan son kai kora soja 100 na cikin garin Shambarkawan, akwai sojan son kai kora soja 100 na cikin abin garin Eza da Abare, yankin su Tamalaulau. Saboda Allah, 'yan ta'adda suna kawon ga hari da kai tsaye, har su gira masu ɗauki lokaci suna gumurzu da soza. Ai lokacin sun kashi, lokacin nan za su barin nahira, za su barin duniya su ta nahira ko? Ga wannan lokaci za su barin duniya su ta nahira. Kuma in an kai wanga kan da nake an kai shi yankin abin Ekarhon, to na tabbata babu ɗan ta'adda da zai zakkuwa cikin yankin Hilinge, wannan karkara, wannan yanki su Abala, su Sanam, su Mai Sungumi, ya komo nan na ya ja sai da bulle su yankin Kaba ko su Kuka Gobe bulle maka mallan wannan yankuka. Na tabbata babu ɗan ta'adda zai shigo wannan wuri shi ta'addanci shi kai labari. Wanda ya shigo ya san ya shigo mu shi. Amma hamada ta yi yawa ga wuri, Abdurrahman Tchiani. Ta yi yawa. To, kuma da nan kuma zan barin wannan sako gare Abdurrahman Tchiani. Da Allah a dibi waɗannan mutane da idanun imani. Yanzu na biyu kuma sako wanda zan basuwa zuwa da 'yan Najeriya su kuma. Na ji ana cewa mutane na son su yi zanga-zanga, malumman Najeriya kin gizon ware hito suna mutane jawabi suna kaza, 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 kaza. To shin wai saboda Allah ku malumman Najeriya zan kiran ku. Kun koma ku kuma karnan farauta ƴan siyasa na, ko kuna tsaye akan bambarin ku na malanci? Ina ƙungiyar ɗan huzu billah da wani abu ƙungiyar ku mayya mayyan malumman da muka ji da su cikin Najeriya ina son kwana. Yankin arewacin Najeriya suna cikin wanga matsala shekara nawa yanzu aka zance? Kusan shekara 10 shaye-shaye da aka zance ana nan ana kashe mutane, ana garkuwa da mutane, kingin mutane maka mallan a amshi kuɗi kingi a kashe. Amma malumman na Najeriya kun ga zan yau alal misalin yau ku ɗebi ƙungiya taku ta kanku wadda za ku zuwa ku tai ku tunkari gwamnati. Ban wace wata ƙungiya wadda za a ɗauka a ce a ta ɗauki wani ta'addanci ko a ce a ɗauki wata faɗa ko a ce a yi wani abu ba. Shi ma gwamnati ai ba shi kan shi ba, mutane sun kai gwamnati.
Ba taɓa ganin nan ta ɗauko mutum da kai tsayan ƙasa sai kujera, dole sai an yi zaɓe ko? To dan Allah ni kuma na roƙe kuma waɗannan maluma na Najeriya, kuma yasa hankalin ku gare ku, ku sa abin da aka gaba gare ku, kuma yasa hankalin ku addini da aka gaba gare ku, kuma yasa kanku da addini ko ku da dan wani dan iska duka, dan wallahi dan siyasa dan iska na ko ku da wani sai muku kimar ku. Muna ganin ku da girman ku, muna ganin ku da imanin ku, kuma mun ɗauke ku ubannan mu, mun ɗauke mu kingi kuma kannan mu, kingi kuma yannan mu. Tunna malami ko kanan kana cikin gida in ya taso ya yi karatu, ku a ce mai ya kuke cikin gida ba ku yi karatu ba, to dole ku mai umarnin shi, saboda shi ya ga abin da Ubangiji ya rubuta, ya ga abin da Ubangiji ya baro ma talakawan shi, wanda zai hidda cikin kunci, wanda zai hidda su kuma daga kuna kuma daga wuta. Haka an kasan malami ya tsare wannan wuri. Yanzu yau kingin malumma na Najeriya kingi sun ce a haito ai zanga-zanga halanta, kingi sun ce haramunta. To ai akwai zanga-zanga ta hala, akwai ta haramun. Tunda zanga-zanga an ka tashi nuhinta da niyyinta da ka ka bata kayan mutane, kai swata kayan mutane, lalle wannan ta haramun ta. Amma ta zancen ka ɗebo yancin kanka bisa wulakancin da aka yi maka, ai ko Ubangiji ya halatta wannan, ya ce halanta wannan ko ha. Amma ya kyauta yau kan da ku ce ku taka ma talaka ga burki ga lokacin sun ka ɗebi wata rana, kamata ya ku gince duka malumman Najeriya ku yi taro na gaugawa, ba wai irin taron wanda za a yi na mutum biyu mutum uku ba, a'a, ku yi taro na gaugawa na hita hankali, manyan malumma su taru hiyar adadi su nuhaci garka ta gwamnati. Kai mun zaka wajenka, tashir kanka namiji. In ba ka sa abin da annan shi na faruwa ba, mu za mu faɗa ma abin da annan shi na faruwa. Mutanen nan sun ka zaɓe ka sun kusa kariya da kai hawa za su hito maka. To muna son yanzu mun zaka wurinka, kai muna ahuwar taron ga mun ka saka mun kai takakka zo ke wurinka, ai dubara a sake, ai dubara a sake rawa, a sake rawa. Sun kai shiga ɗaya, kas su shiga shiya su koma ta biyu, kas su shiga shiya su koma ta uku. To ta uku nan an abu bai saki ba, tun nan za su faɗa mai gaskiya. Mun hoye su kun ga inda mun kai. Amma zan can ka kuma ganin mu cikin wanga biro naka, sai dai an kaga waɗannan da ka kunta ma an ka ganin su tsaye, kuma muna tare da su, kuma za mu kama musu roƙon Allah sai inna haƙa su cimma ruwa. Shi an kasan malami na yi. Amma ba ka taso baka ce wanga kaza haramun na wa an haramta wanga menene kaza kaza, biskir mutane suna neman su ɗabi yancin kansu. Tun arewacin Najeriya yanzu ku diba ku gani hawa ga matsayin da ake yanzu, dabba ma ta hisu ma daraja ma cikin Najeriya. Eh, tun yanzu dabba ma yanzu in zaka yankan dabba ma ka zo wurin tando bare wurin da aka tare mahauta ta babba, in za a yankan dabba dole sai an biɗo malami wanda an ka san ya san karatun da zai yi shi yanki dabba, sai ya yi karatu yin nan shi yanke ta, dan saboda yan uwa musulmi su ci. Eh, to yanzu ka dibi ka gani yanzu arewacin Najeriya maka mallam mutum ko shi kai kulla cikin gidan shi kartushi na aka yi mai shi koma kawai shi zube cikin gida. In mata ta rabu ko ta hisgo yan ɗaya za ta gudu, kartushi na aka mata zube cikin gida. Eh, saboda Allah ku diba ku gani ba ho dabbobi na kuma ba kwarin daji na ba. Eh, mutane na ƴan uku kamar ku. Kuma yanzu na shi kuna cewa kuma malaman Najeriya kuna nan kuna tausayin ƴan uwa ƴan Najeriya cikin halin da suke. Akwai waɗansu riguna kuma ba wai ƙyashi ne nake ba, ba ƙyashi ne nake muku ba, in ƙyashi ne nake muku Allah shi mai da mai abina a kaina. In wani mungun nuhi ne nake muku Allah shi mai romin shi a kaina. Akwai yanzu malaman Najeriya akwai wanda kaka ganin da rigar da yau alal misalin kuɗin ta sefa ɗum katar sayan yarinta zai ci kuɗi namu na Nijar sefa shi ka 500 sefa. Yau an waye gari a kuɗin Najeriya sai dai ci kunnen ya ce shi kwanta. Eh? Amma malami ya sha wata riga ya to gaban talabijin maka mallan shi na wa'azi shi na cewa kaza kaza Najeriya na cikin hannun haula'i. Kenan malami in ka tsaka kalli sawa kai ma kanka ka da Najeriya cikin hannun haula'i. Eh? Tun na tuha wanga daudar duniya ta. Nan mun hangare shi duniya nan muka barin shi. Abu guda na in mun yi nasara za mu tafiyar shi na hira da kwarin kyalle. Wanda in Allah ya sa ka mutu gaban yan uwarka shi za a samu ka shi na hira. Bayan shi ban ga wani abu ba. Amma yau ku diba ku gani irin jabbobin da kuka sa kuna tungumar su. Akwai wanda ma hullar shi ma ɗan hankali sai kuɗin mu na Najeriya ta na Niger za ta kama kusan shika 30 ko shika 15. Yau kuma ga wannan Najeriya can yau alal misalin kuma haƙi shi kaci shi rayu. Kuma kai ka ce malami na kana tausaya ma waɗanda bayan Allah. Kenan kai Malami yau alal misalin kai na yau in kaga talaka ya shiga cikin hannun haula bai da abin da zai ci ma. Kai ko da tuhon kanan jikin ka ɗebe ka kai wurin mai wani mai dukkani ma ka yawan taran shi ma ka samu mai ka kama abin da zai ci cikin gidan shi, ka koma gidan ka yi kwanci ka shirya abin da Allah zai yi. Amma babu wannan. Eh? Ka tabbatun turare. Kwalabe gadda irin wanga turare na gaskiya gadda na jika 30 sai na jika 20 na jika 40 in za a zakwa masallaci sai an sayo shi. Eh? To kuma kan ku ce nan da haka kun san 'yan siyasa saboda Allah ku diba ku gani wa. To da Allah malaman na Najeriya ku san da Allah gudana, ku san da shi da kasha shi da raya. Duk abin da kuke nan kuna yi in ba ku komo ba biske da harkar gaskiya ba, wallahi ba za ku kai labari ba. Allah ba za ku kai labari ba. Kuma 'yan siyasa ga namu suna nan suna harkokin su ba su kai wa labari ko to wallahi kuma kan ba za ku kai labari ba. Kuma magana gidan na gaya muku dan Allah na kuma na roƙe ku in ta muku daɗi ta muku ciwo da Allah ku min gafara. Kuma ku san da ko gaskiya na gaya muku. Ku san da haka nan huwa. Ku san da haka nan huwa. Tun sun yanzu masu kuɗin Najeriya an haita batun su. Ma'aikatan Najeriya an haita batun su. Tun an san da su babu talaka gaba gare su. Ku na malum aka dibin yanzu adda sarwa ana ganin kuna ganin alhakin talakawa, amma kuma alhakin kuma da baki ne kuka faɗin shi. Can cikin zuciya kuma babu shi. To ya na za a shirin yi? Eh? An kashe talaka an hana mashi ɗumunta. An dake shi an hana mashi kuka. To saboda Allah ya kana kusan shi koma shi. Eh? Kenan yanzu war turawan garin Nuhin ta faru cikin ƙasashenmu. Har ku yanzu malum haka na kusan ta faru. Tunda abin da su turawan garin son su abin gaba. Amma ce mu in ta kai ina ta kai ta kawo. Wasu kusan su koma su muna mulki na mallaka hera na hita hankali irin hera na harin kusan su yi muna. Tun yanzu sun ga kingin mu sun fara waya, tun yanzu abin da san ce muku ne hera na harin. Tun yanzu in sun shigo duk ilmancin da sun sani akwai shi. Abin da ya kama da malami, abin da ya kama da dan boko, wallahi ba za su bar shi da rayuwa ba. Duk wanda sun kabari da rayuwa sun san jahili ne wanda bai san komi ba, ko musaki ko mahaukaci ko wanda bai da hankali ko ɗaya. Shi kadai za su bari, ko dan iska kamar su. Amma ta kwan cikin kunnen ku na tabbatar wadda magana na gaya muku haka za ta faruwa. Duk inda an kace wani turawan sun komo da ƙaryan tsaba, sun mulki ƙasashen ga ƙaryan tsaba, to duk inda wani malami shike, duk inda wani dan boko shi mai ilimi ko, ya san da wallahi shi haɗe rayuwar shi, ya san da ya mutu ya mutu. Shi san da haka nan ta kwan cikin kunnen shi. Abin da na sani na da a haka malumman Najeriya ku shiga taitayen ku. Wallahi ku koma ƙarshen ƴan uwanku talakawa, ku koma ku yi gungu wuri guda, ku diba ku gani wa duk iyakar mugunta ƙwaron daji, duk iyakar mugunta ƙwaron daji, duk iyakar shi zaki na gaba gare shi. Amma zaki duk abin da zambar da shi kai, duk abin da shi kai, in ya kare ƙwaro bui sai ya shi ɗan gaban shi ya faɗo, in ya kare makaya ko bushiya, saboda ko da zai hawa musu dunkula na suka wuri guda, suna da ƙayar da kuma bai iya kama su kuma shi ce kuma shi tsamana. Kun san da haka ko? To in kun koma ku yanzu malumman Najeriya kun koma tare da talakawa kun ƙungiya wuri guda kun ku dunkule wuri guda, na rantsi da Allah ba a yi dan malami kai ba a he shi na ba, ko dan boko ko wani malamin da zai taso a ce ta kama Najeriya burki biskit ce zaluncin ta ba a he shi ba, kuma ba a da nufin aihuwar shi. Amma da ya zama turu yau cikin ku an saye kingi sun koma kyan siyasa sun sa riguna kuma suna neman kuma suna ca malum mana. Amma yau gashi halin da aka shiga cikin Najeriya. Eh? To kuma sako kuma wanda zan ba su na da baya, shi wannan kuma ambasadar wanda ya zama na ƙasar Iran yanzu ya zo har shina waɗanga abubuwa tsakanin shi da Nijar, ƴan uwa musulmi, ƴan uwa shi, jinin shi masu magana da harshen shi. To saboda Allah ya an kai yaƙin ganin Nijar, menene zai samu cikin zaman duniya? In an kai yaƙin Nijar, shi Ubangiji zai ƙara mai wani yawancin rayuwar da ba zai mutuwa ba, haka zai zama sai komi an na duniya sai ya ƙarshen shi ba ya mutu ba. Ina tambayar shi haka. Kuma shi na ɗan yanzu yaƙin an ka fara shi, yaƙin nan bai cin shi, ko bai cin ɗan uwar shi, ko bai cin ɗan shi, ko bai cin matar shi. Eh? Bai ɗan mawa da haka nan, ko da ƴan siyasa ba ƴan uwarsu a gaba gare su ba, gaddaɗiyan sai matansu. Eh? Kenan kuma an kai bincike, zaman da ya Iran ba zaman safara na ya zama can ba. Kenan an ka an kalli sawa, kenan duk makaman da shigowa cikin Najeriya, duk makaman da shigowa cikin Najeriya, kenan shi da yau komando saboda shi na safara kan matsayin mai ƙasa ba uban da isa taka mai burki.
Kenan duk makaman da shigo a cikin Najeriya da 'yan ta'adda, kenan shi na rayuwar komando suna sahu cikin Najeriya. Wadda magana da gai ban jin tsoron kowa ba suke gare ta, kuma ban shakka kowa ba suke gare ta. Duk inda an ka binciko cikin 'yan ta'adda, sai an samu da hannun shi ciki, sai an samu da hannun shi ciki. Tunda an ka samu da hannun shi cikin 'yan ta'adda turan da batun su wargaje mana ƙasashen mu, to ko waɗanda 'yan Boko Haram akwai hannun shi ciki. Ku dai kuma ku bincike ku gani. Shi dibi halin da 'yan uwa 'yan Najeriya sun ka shiga. Ai in wani mutumin kirki na ba dai wasu kashi ɗaya babban albarka ba, ya kyautu irin suna ya kamata su yi ƙungiya, su haɗe da malumma, su tayi garkar gwamnati, su gaya ma gwamnati abin da faruwa cikin ƙasa. Wane mutanen ka kada ka kai musu lalakun maganganun sun ka ɓata maka da rai, wai ka ɓata musu da rai yanzu ko ka ji baka da wata kima wajen su. Yanzu ka bari da ni ka samu na waɗanga manyan malumma gaba gare mu, mu kuma ambasadar da wanda ya ritaya da wanda bai ritaya ba, mu yi hawa mu yi takakka mu je waɗannan ƙasashe, mu mu gani abin ga ana samu a gano a ciwo bakin zare. Haka an kasan ana yi sannu sannu ba ta hana zuwa. Eh, amma yau alal misalin fata guda ka ce ka to ka yanzu ko dan nan ka da ka aihuwa na cikin ka, in ya kai wani wuri sai dai ka bi ta siyasa kana kewo mai da waɗansu maganganuwa har ka jawo hankalin shi. Ba ce haka ƙarfin tsaba ka ce ka murƙushe shi ba. Eh, tana yi haka. To da Allah ka shiga taitayenka, ka san da ko da kai ilimin da kai karatu lokacin nan kai zama ambasadar, lokacin nan ƙyan Nijar akwai waɗanda sun zama na ba ma ambasadar ma na ƙasar Iran ba, har na ƙasar Amurka sun zama na cikin Amurka, sun yi ambasadar, sun hito da cikin Amurka. Ka san da haka nan, ka gane ko? Kuma turawa nan da kake nan kana ɗare ma gindi, ko da turawa sun shigo cikin Najeriya, su Amurka su Faransa, sa'an nan sun yi daɗe cikin Nijar. Nijar ta yi sanin cikinsu, Nijar ta yi sanin su. Ƴan sheri na ƴan ba ƴan sheri na ba, ka gane ko? Kai yanzu sai dai ka ba mu labarin ƙasar Ingila, amma ba sai ka ba mu labarin ƙasar Amurka da Faransa ba da Italiya ba, ka isa ba ka ba mu wannan labari ba. In kuma kana da wannan labari ka faɗa mana, ka ce mana cikin Najeriya akwai wanda suka sansani waɗanga mutane, ka faɗa min cikin Najeriya inda suka sansani. Ha? To duk waɗannan ƙasashe da annan na Turawa babu wadda ba ta sansani cikin Nijar. Kenan ƴan shari sun sabka cikin Nijar muna mun sani. In lalan abu komai sun ke cikin Nijar muna mun sani, in alheri na kuma muna mun sani. Ba ka nazari ko kan da buɗe baki ka faɗi wagga magana. Ha? To ka shiga taitayanka. Kuma ka diba ka gani yanzu gashi nan da asirin ku tonuwar 'yan siyasa, Allah na son shiga baya gare ku ƙarƙarin tsaba, kuma kun gaza buɗe idanu kuma ku ɗaga kai ku koma wajen shi ku tuba. Ku diba ku nan cikin Benin wa lokacin nan cikin Mali aka don wagga magana, ana cewa Mali ƙarya na su kai, ƙarya na su kai, ƙarya na su kai. Ana cewa Faransa na sarki jirage da kwantinoni da motuna da abinci da bindigogi ana ba 'yan ta'adda, ana cewa ƙarya na. Yanzu gashi nan sun tsira shi cikin Benin. Kun ga jirgin ko? Ha? To yanzu shi yankin Sambisa nan na Najeriya da ya zama to babu wanda isa shiga, ba wai zancen jirage na ba, ko rubabin ne an ce an kai wurin na an shirge ba a garrama. A gane ko? Kuma yanzu yau ba kusan arzikin da tura nan ɗiba cikin wannan yanki ba, ba ku iya ganewa. Kuma yau ƙwarin ku a cikin wannan yanki wanda aka shigo a ta a yawon buɗe idanu, ba kusan ko ƙwaro nawa sun kame sun fitar shi Turai ba. Kun san da haka ko ba ku san da haka ba? Ha? Su ƙwarin daji suna da albarka cikin ƙasa ko ba su da albarka cikin ƙasa? Duk waɗanda manyan ƙwarin, su raƙumin daji, su jimina, su zaki, su kura, su menene, ƙwarin da yanzu duniya kowace ƙasa na neman ta same su da gidan zu wurin da mutane na zuwa su yi kallo. To wanga yanki kuma da turawan sun hana tare da su da 'yan Boko Haram, yankin da waɗannan ƙwarin daji suka shiga gina wanga waje. Eh? To da Allah ambasadar ka shiga taitayanka, ka shiga ka mai sa hankalinka gare ka, ka sa abin da aka gaba gare ka. Ka gane ko? In karatu na haka takama, ko da Najeriya nan ta yi karatu, Niger ta yi karatu. Ka gane ko? In addini na ma ko da shiga cikin Najeriya daga Niger ta shi ya cikin Najeriya. Ka shiga taitayanka, ka gane ko? In karatu na na Faransai, ko an kan Faransai, ko da kashi Faransai, ko da kashi Faransai, dan Niger lokacin nan ya san ta kashi yaƙin Kano. Ka gane ko? Kai hankali. Mu yara na ƙanani, tun da magana gar zai maka ban wuce shekara 30 ba da biyar, ka gane ko? Amma ka tsaya ka fahimci magana ta da na soka maka. Ka tsaya ka saurari magana ta da na gayi akan ƙasar kuma. Ka gane ko?
Ka shiga taitayanka. Fiye da ina waɗanda a can gaba gare ni, waɗanda suna da shekara 80 ko zuwa shekara 100 hakan ko shekara 70, 50. Kaka ka aje nasu ilimi biskar nawa? Eh? Kaka ka aje nasu ilimi biskar nawa? Ni in ka min wayo mai shekara 35, waɗanda kana yi musu wayo. Ha? In ka san wani abu biska da waɗanda, tunda na tabbata da hoton ka da mun ka gani cikin kayan shekaru na hankali su a samu shekara 70 gare ka. To yanzu Nijar a ta ajibi akwai waɗanda so zana ko koyo a ce waɗansu mayya mayya na cikin gwamnati, akwai waɗanda sun kai ritaya, akwai wanda adda shekara 100, akwai wanda ma adda shekara kusan 110 ma shina raye biska da bangon duniya har bisa ila yanzu. Kana iya share shi? Ha? Kana iya share shi? Amma kuma ba zan garrama ba. Tunda ku irin ku na waɗanda masu tsama sun kusa ɗauki tarbiyya daga wannan su bar uwayensu. Kenan da kowa suna su sha, ganin suka kowa bai da wayo ba su ba. Kuma ga wuri nan kana iya, ga wuri nan, ga wuri nan, ai Nijar bakin boda buɗe shi ke. Bakin boda buɗe shi ke. Ku shiga. Ba kuna ganin ku miliyon kanawa mallan, kuna ganin wayan kun shigo cikin Nijar ba ko kuna kame Nijar kamar a wanda turin kamun hwara ba. Ga wurin nan. Bismillah. Eh? A gwabza a gani in tana yiwuwa. Eh? Mu wa Allah godiya. Ban je cikin ƙasashen mu babu 'yan ta'adda Nijar. Amma kan da a samu ɗan ta'adda guda cikin Nijar, yanzu an samu ɗan ta'adda 100 cikin Najeriya. Kan da a samu soja mu na Nijar mai cin hanci, yanzu an samu soja 1000 na Najeriya mai cin hanci. Ha? Kuma ba wani abu na bai sa kuna nan kuna gallaza ma 'yan arewacin Najeriya. 'Yan arewacin Najeriya har yanzu akwai waɗanda suna da kimar ƙasashen mu na Nijar. Akwai waɗanda abin duniya bai buɗe musu idanu ba. Su abin da suka biɗa halal nan suka nema. Halal nan suka nema. Saboda haka na kusan tarwace wannan yanki. Saboda kun ga suna tsaye biskar kan gaskiyarsu. Kai, a tuna can baya, ku tuna can baya ƙyan Najeriya, akwai yaran ku so zana waɗanda an ka ɗauko su. Kwambata an ka ɗauko. An ka zo wurin yaƙin ƴan Boko Haram, manyan su ga ƴan Boko Haram, kilo guda bai raba su da su ba, suna kallon su. Su kai gare su, su buɗe musu wuta, mayya sun kana sun ce a tsaisuwa, an kirawo su daga sama an ce kawai su koma su. Abin yi musu baƙin ciki, ka buɗe mu duka waɗanga mayya mayya nasu wuta. Sun ka buɗe mu waɗanga mayya ma nasu duka wuta, sun kashe su, sun ka tako sun ka shigo cikin Nijar, cikin Nijar sun ka shigo nan cikin Libya sun kai kwancin su. Kai waɗanga su nika fata, waɗanga Allah shi musu albarka, waɗanga yara, waɗanga soza. Ire-iren su muka mu samu waɗanda sun karɓi cikin Najeriya. Kuma Allah shi musu albarka, kuma Allah shi musu albarka so ɗari ɗari. Waɗanga sun kai maza. Wallahi sun kai maza. Haka da son soji in ya hita bakin daga maka wallahi a gamar abokin gaba. Ya sai saran shi ko ran shi ko abokin gaba. In mai gidan shi ya ce mai ba haka nan ba, shi kashe shi ga ya shi. To, wannan zan barin ku. Kuma duk wanda ni ma magana ga 'yan ta mai daɗi ta mai ciwo, da Allah shi min gahura. Da Allah shi min gahura. Na roƙi ku gahura. Awo, 'yan uwa.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.